Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, ga mu tare da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ko in ce Ɗan Gwamba, wato sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa kuma galadiman makaɗan damben jihar Neja, ko?
A'a, Sarkin yaƙi.
Haka ne ko? Sarkin yaƙin makaɗan damben jihar Neja.
Ƙwarai kuwa.
Kuma galadiman makaɗan damben jihar Kano.
Na gaya ma ai na yi murabus.
Ka yi murabus da wannan sarautar?
Na yi murabus.
A'a, to na ji an ce kamar an baka haƙuri.
A'a.
Kamar an baka haƙuri, Alhaji Labaran.
A'a, a'a, na yi murabus.
Ka bar sarautar su?
Na bar sarautar, ni dai kawai yanzu a kira ni sarkin mawaƙan damben jihar Nasarawa, kuma a kira ni sarkin yaƙin mawaƙan damben jihar Niger.
Mawaƙan damben jihar Neja.
To na wa'annan mukaman guda biyu sun ishe Eh.
Sun ishe ka? Gaskiya ne.
Insha Allah.
To masu kallo, ga mu tare da Alhaji Labaran Dan Gwamba. Alhaji Labaran Dan Gwamba.
Malam Ali.
Muna da dambe ranar Ladi.
Na'am.
A wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa.
Kwarai kuwa.
Kuma dambe ne, ka san dai ita dambe kamar tsuntsu ne. Yau ka ji ta tashi ta koma wani gari, yau ka ji tsuntsu ka ji wani tsuntsu, to ka san damben, tsuntsun damben yanzu ya tashi ya dawo Marban yanzu.
Masha Allah, barakallah.
To ga damben da aka haɗa ranar Ladi guda uku. Akwai damben autan na Aisha, yaron da Jamawa da Kudawa suke ganin ya zama wato kadangaren bakin tulu. Zai fafata dambe da shi da ɗan Bahagon Autan Mamman, damben ₦100,000.
Gaskiya ne.
Sai damben Ilele shagon mai garkon mai caji, shi kuma zai fafata dambe da shi da Bahagon Alikawoje. Kaga dai Bahagon Alikawoje barnar da yawa Kudawa ranar Ladi ta sama da ya wuce.
Haka take.
Sannan akwai damben Rabe daga ɓangaren kudu.
Rabe Bahagon Ebola.
Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren kudu da shi da Ɗan Yalan Tula.
ɗan Yalon Tula. Na'am.
Mun ma manta ba mu sa da wannan damben madazu da muke magana da su.
Gaskiya ne.
Wannan. To sannan akwai damben garkon Yahayan Tara, wannan garkon Dunan bata je mu ba daga ɓangaren kudu da kuma garkon Kurma, duka garkuwa garkuwa ne. Duka ɗaya daga ɓangaren kudu, ɗaya daga ɓangaren Gurmada.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To na san ba Alhaji Labaran Dan kana da masoya.
Gaskiya ne.
Wannan dambe ne mai ɗaukar hankali. Me zaka ce masoyanka?
Insha Allah. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, iyayen gidanmu masu ƙaunar mu, yayyunmu, ƙannanmu, iyayen gidanmu, dukkan wani mai sha'awan kallon dambe, mai son mu da ƙaunar mu, muna son ya garzayo nan Maraba, gidan damben Idrisu Ɓamɓarewa. Saboda muna da gagarumin dambe mai kyau wanda za a ji na faɗa da ji da gani. Wanda nake son iyayen gidanmu, 'yan kallonmu, masoyanmu, masu ƙaunar mu, ranar nan muna son mu gansu a gidan nan, saboda ba don komai ba don su cire ma idanunsu ƙaiƙayin kallon dambe wanda za a yi a ranar Lahadi, insha Allah.
Wato mutane su cire tension.
Eh, ƙwarai ko.
Ka san shi dambe yana cire tension.
A wannan damben fa, a wannan damben da za a yi wa mutum ko hawan jini ne yake da shi, in ya zo nan, in Allah da ranar nan ya Insha Allah.
Wannan haka take. Ka san Ka san Alhaji Labaran. Ka san Turawa za ga suna buɗe gidajen wasanni. Kawai a zo a yi dariya. Ka san dariya tana ƙara tsawon rai.
Kwarai kuwa.
Dariya tana cire hawan jini da duk wani, to haka kamar damba shi ma haka yake, yana cire in dai zaka zo kai nishaɗi, to zai cire maka tension.
Kwarai kuwa. Insha Allah.
Sannan kuma an kamar yadda malamai suka ce yana ƙara tsawon kwana.
Gaskiya ne.
To wannan dambar da aka fafata tsakanin garkuwan Dunan bata jemu ba daga ɓangaren kudu da kuma garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmada, da kuma dambar Rabu Bahagon Ebola daga ɓangaren kudu da kuma Ɗanyalan Tula daga ɓangaren Jamus. Sai damba tsakanin Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmada da kuma ɗan Bahagon Autan Mamman ma daga ɓangaren Jamus.
Autan na Aisha da wasu 'yan kallo suke cewa mun ɗaure masa gindi.
Wanda ake cewa kuka ɗaure masa
Kenan ba Allah ba ne ba ya ɗaure masa gindi, mu ne.
An ce ana cewa kuka hana shi faɗuwa.
To kaga ita rayuwa kenan.
Labaran Dan Gwamba gaske ne?
Sannan kuma ka san fa in mutum ya yarda da Allah, al'amarinsa ba zai ɓace ba.
Gaskiya ne.
Mu wa muke, ko kuma ni nike har in hana wani
Amma ka san wani abu, Labaran? Amma wannan karin fa, wannan karin jama'a sun ce ba autan na Aisha ba. Ba autan na Aisha ba.
Ko shagon na Aisha.
Ko Aisha ce ta zo. Aishar kanta.
A'a, mu daina sa Aishar.
A to ba
Ta ci daraja wancan suna.
To gaskiya ne ko.
Yawwa.
To shi su jama'a sun ce wannan karin autan na Aisha sun ce ba tsafi ba. Ba ka san jama'a suna zargin Gurma da tsafi.
Gaskiya ne.
Sun ce Alhaji ya kashe Ankari. In ya ga da ka san damu an ce wai Alhaji ya kashe Ankari, wai wani taka wani slipper zai kawowa.
Eh, sai ya taka.
Sai ya ɗora wata laya, sai ya sa ƙarfi biyar su danne layan nan. To jama'a sun ce wannan karin Kartin za su fara sumarwa kafin sumar da autan na Aisha din.
Ba ƙarti biyar ba. To shikenan, Allah ya ba mu sa'a.
Da ma sun yi alƙawarin cewa wannan karin gaskiya autan na Aisha sai ya dafa ƙasa.
To ai.
Sannan kaga damban Ilere Shagon Garkon Mai Caji da kuma shi Bahagon Ali Kawoji.
To ai Ali, baka san wani abu ba. Ai mu haɗuwan gwani a gaban mu, mu ai riba ce a wurin mu.
Gaskiya ne, gaskiya.
Saboda duk wanda baya faɗuwa an ka ce wani ya ɗauki dogon lokaci bai faɗi ba. Mu da ya faɗi a gaban mu, mu buƙatar mu ta biya.
Gaskiya ne.
Saboda ba don komai ba, mu kamfanin mu ya buɗu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma wawayu ne waɗanda ba su sani ba, a'a, sun ɗaure ma wani gindi, sun hana wani faɗuwa. Kai wa kai banza a banza, ni banza a banza, iri na nake hana wani faɗuwa? Da ina hana wani faɗuwa, ni da ina faɗuwa.
Gaskiya ne, kuma haka ne labarin.
Eh, to ka gani.
Ka san mutane, ka san soyayya. Ka san yadda soyayya take dai. In aka ce kana son mutum, to zaka ga duk komai ma zaka iya faɗa.
To ai.
In so duk wani abu da kake jin masoya, soyayya ce take sa ka ga mutum ya ce ai wani ne ma yana ka faɗo. Ka san fa kisa da mutane da zafi. Su ƴan damben ma kisan ba ta yi musu zafi kamar yadda take wa su Supporters zafi.
yan kallo. To amma fa akwai supporter da ya zamanto sun san wannan damben. Akwai wani supporter ne na Gurumada, ya ga faduwan Garban Taka Lafiya, ya ga faduwan Ali Zuma, ya ga faduwan Bahagon Dutsen Mari.
Gaskiya ne.
Duk bai tada hankalin shi ba. Wani dan kallo na Jamus ne, ya ga faduwan Mamman, ya ga faduwan Lumu, ya ga faduwan Aminu Tambuwal, ya akwai, amma duk hankalin shi bai tashi ba. Amma wannan lokacin sai ka samu wasu waɗanda ya zamanto sai a hankali.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Alhaji Labaran Dan Gwamba, wannan rana ta Ladi wanda ya daidai da 26 ga watan 11 shekara ta 2023.
Na'am.
A wannan gidan damba na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, damba ne wanda za a fafata dukansu duka ɗauka, wato duka ɗauka, wato in ka buge akalla da zaka samu ₦50,000 taka, wanda aka buge kuma akalla ya tashi da ₦40,000.
Gaskiya ne.
Wannan tunda damba ne ₦100,000 ɗari.
Kwarai kuwa.
Da haka masu kallo, muna gayyata ku ranar Ladi a wannan gidan damba na Idris Ɓamɓarewa. Ga mu da sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, Alhaji Labaran Dan Gwamba.
Sai kun zo, iyayen gidanmu.
Masu kallo, sai mun gan ku.
Sai kun zo.
Kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya baku.
Allah ya kawo ku lafiya.
Yaya Yaki sai da makami. Alhaji Alhaji